To na yi ƙoƙarin in faɗi wuraren da malamai suka yi ijma'i har da Ibn Taymiyyah. Zaton cewa ina magana da almajiran ilimi ne, ko ba haka ba? Amma kaman abin ya yi wa almajirai da yawa ishkal, ba su fahimta ba. To shi yasa zan karanto, ba zan yi wani bayani ba, zan karanto wuraren da safahat ɗinsu. Ku kuma sai ku koma sai ku duba abin da na faɗa, ku gwama da waɗannan maganganu, sai ku yi hukunci, ya rage naku. A duka maganan da zan yi daga Iktida'u Siratul Mustaqim, duka duka daga mujalladi na biyu a tab'a ni da nake amfani da ita, saboda tana da taba'at da yawa. A shafi na mujalladi na biyu, shafi na 195, yana cewa an yahsala du'a'u fil buqati bi hukmi al-ittifaqi, wato addu'a zai iya faruwa a wajen accidentally. Yace fa hada la ba'sa bihi, wannan babu laifi a cikin shi. Shafi na 195. A mujalladi na biyun har yanzu, shafi na 167, yana cewa amma ijabatu du'a'i faqad yakunu sababuhu ittirar da'i ko sababahu ittiraru da'i wa sidquhu. Amma amsa addu'an shi ma yana cikin abin da na faɗa, na manta ban faɗi ba, yana cikin abin da na faɗa ranan. Amsa addu'an dalilin shi zai iya zama kasancewan ƙarfin buƙata da gaskiyan zuciyar mai addu'an ne, ba wai wani dalili daban ba. Ƙarfin bukatan shi, cewa yana tsananin buƙata da kuma gaskiyar niyyansa, shine dalilin da zai sa a amsa masa. A mujalladi na biyu, shafi na 167, ya maimaita a shafi na 213. Duka wannan maganganu ya maimaita su da yawa, kawai ina da ɗan tsakuro mana ne. Wa kadhalika su'alu ba'dihim, a mujalladi na biyu, shafi na 254. Wa kadhalika su'alu ba'dihim lin nabiyyi aw li ghayrihi min ummatihi hajatan fatuqbalahu, fa in ina zaton fa innahu ne, amma a nusa ta fa inni, fa innahu qad waqa'a kathira. Yace haka tambayan wasunsu ga manzan Allah ko ga wani manzan Allah bukatansa, sai a biya masa bukatan. Yace wannan ya faru da yawa. A mujalladi na biyu, shafi na 254. A mujalladi na biyu, shafi na 218, ya ce wa qad alimtu jama'atan mimman sa'ala hajatahu min ba'dil maqburina fa qudiyat hajatuhu. Na san mutane da yawa wanda suka tambaya, nan kuma ma istigasa gaba ɗaya ke magana, wanda suka tambayi bukatansu a wajen wasu na cikin kabari kuma aka biya masu bukatan. A mujalladi na biyu, shafi na 218. Har yanzu a mujalladi na biyu, shafi na 191, yana cewa, wannan nukta ce muhimmiya, ita ma ina jin ko na ishara a cikinta ko ban yi ba. Inna sababa, watan dalilin da yasa aka hana a tashi a je kabari a addu'a, laysa huwa madinnatan najasati wa inna ma huwa madinnatu ittikhadhiha awthana. Wai dalili da yasa aka hana ba tsoron, saboda ya kawo magana ne mai tsawo na cewa wasu malamai sun ce a abin da yasa aka hana sallah a makabarta saboda zargin cewa najasa ne a wajen, saboda da dai dalilai dai. Yace a'a, ba dalili ba kenan, zargin yuyuwan mai da su gumaka. To shi in ka ga mazinna a wajen malaman usulul fiqh, in suka ce mazinna suna nufin zaton yuyuwan abu ya kasance wani abu. Ina fata an fahimta. Don haka in aka yi hani a kan nan wannan abin, idan aka sami ma'inna, na ce ba zan yi bayani ba, na ce ba zan yi bayani ba. A so a nan shi ma ya faɗi wannan, ban san ko yana cikin abubuwan da na yi nuni zuwa gare su a magana na ba. To sannan ga wata magana, ya ce wa kadhalika ma yuzkaru min al-karamati wa khawariqil adati allati tujadu inda quburil anbiya'i was salihin.
Mithlu nuzulil anwari wal mala'ikati indaha wa tawaqqi shayatin wal baha'imi laha wa indifa'in nari anha wa amman jawaraha wa shafa'ati ba'dihim fi jiranihi min al mauta واستحباب الاندفان عند بعضهم وحصول الأنس والسكينة عندها ونزول العذاب بمن استهانها فجنس هذا حق وليس مما نحن فيه. وما في قبور الأنبياء والصالحين من كرامة الله ورحمته وما لها عند الله من الحرمة والكرامة فوق ما يتوهمه أكثر الخلق ولكن ليس هذا موضع تفصيل ذلك. Sai na fassara? Wai ya ce haka abin da ake ambata na karamoma da abubuwa na keta al'ada wanda ake samu su a wajen kaburburan annabawa da salihai, kaman saukan haske da saukan mala'iku a wajen da watan gujewan shaiɗanu da baha'im dabbobi daga wajen, watan suna tsoron shiga wajen, wandifa'in nari anha, da kuma watan wuta ba ta iya zuwa ta ci in ta zo tana nisantan wajen, tana kasa isa wajen. Wa amman jawaraha, da wanda ya kusance ta ya makwabce su ma ba su kansu inda suken ba. Wa shafa'ati ba'dihim fi jirani, da kuma ceton wasunsu a cikin wanda suka makwabci kabarin nashi. Minal mauta, wanda suka suma matattu suna kabari kusa da nashi. Wastihbabil indifani inda ba'dihim, da kuma cewa ana so a rufe mutum a kusa da su, mutum ya so shi ma a rufe shi a kusa da inda suke, kamar yadda Sayyidina Umar ya so a rufe shi kusa da inda Sayyidul Awwalina. Na ce ba zan bayani ba. Wa husuli, duk da manzo Allah ya wuce ba'dihim, amma dai misali ne kamar baƙi a to san mutum a rufe shi a baƙi. A wa husulil unsi was sakinati, da samun natsuwa da kwanciyan hankali inda ha a inda kaburburan nasu yake. Wa nuzulil azabi biman istahanaha, da saukan azaba ga wanda ya wulaƙanta su, ya wulaƙanta kaburburan. Fa jinsu hadha haqqun, watan sashin wannan jinsin shi, watan daga ciki akwai abin da yake da yawa gaskiya ne, kawai abin da za a fassara kenan. Walaysa mimma nahnu fihi, amma ba shine maganar da muke cikin yi ba. Wa ma fi quburil anbiya, ya ce kuma abin da yake tattare da kaburran annabawa was salihin da salihan bayi, min karamatillahi wa rahmatihi, na girmamawan Allah da Rahman Allah, wa ma laha inda Allah min al hurma, da abin da suke da shi a wajen Allah na matsayi na ɗaukaka, wal karama da karama, fauka ma ya tawahhamu aktharul khalqi, wallahi ya wuce abin da da yawa daga mutane suke zato. Walakin laysa hadha mawdi'a tafsili dalika, amma nan ba wajen da za a tsaya a yi bayanin wannan ba ne. Wannan yana mujalladi na 2 shafi na 255 zuwa 256. Ba zan yi tafsilin, ba zan yi ƙarin bayani ba, amma abin da nake so dan Allah a koma a saurari abin da na faɗa ɗin, sai a bijirar da shi akan waɗannan abubuwan da muka ji yanzu. Shin abin nan da muka ji yanzu shi na faɗa ko saɓaninsa ne?